Barkanmu da warhaka, da fatan an wuni lafiya. A yayin da Amerika da Isra'ila ke farin cikin kashe shugabannin Iran, wato Ali Khamenei, suna cikin farin cikin hakan, kuma ga hare-haren da Isra'ila Iran ɗin take kai musu, musamman a cikin Tel Aviv, ya yi muni muni na gaske ba inda za a iya misaltawa ba, tare da kashe gwamman mutane wanda su Isra'ila suke ɓoyewa da ba za su bayyana wa al'umma ba. Yayin da kuma suna cikin nuna farin cikinsu a fuska, inda suke cewa su sun gama da shugaban juyin juya hali na Iran ɗin. A gefe guda ma kuma shugaban Isra'ila ya ci gaba da cewa sauran wanda zai gaje shi, wanda zai gaje shi kuma ya jaddada cewa ba fa abin da zai canja, don mutum wannan bawan Allah ba shi bane zai canja abin da Iran ta ƙaddamar. A cewar shugaban ƙasar ta Iran, ya jaddada cewa za a ci gaba da abin da aka fara, abin da shugaba kuma malami shahidi ya ɗaura al'ummar Iran a kansa. Ya ci gaba da cewa Iraniyawa ba za su ba da kansu Amurka da wasu bakin haure su zo su hau kansu su zauna ba. Ya ci gaba da cewa mu ba za mu bari wata ƙasa ta yi mana kama karya ba, ballantana kuma ta hana mu abin da muka sa a gaba, wato makamashin na nukiliya. Nukiliyar ba za ta tsaya ba a cewar ƙasar Iran ɗin. Za ta ci gaba da aikinta na abun ɗin nukiliyar. A gefe guda kuma shugaban sojoji na Pentagon ya jaddada cewa kashe Ali Khamenei ba shi ba ne, kaman an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Ya kuma faɗi cewa hakan ba zai kawo wa Amurka ci gaba kai tsaye ba, sai dai ya ɗan rage ta inda an kashe maciji ne ba a sare kai ba, kamar yadda yake jaddadawa manema labarai a ƙasar ta Amurka. Ya kuma cewa har yanzu akwai jan aiki a gabansu matuƙar ba Iran ɗin ta miƙa wuya ba. Ya ci gaba da cewa Iraniyawan ba za su miƙa wuya ba har sai sun ga uwar bari. Sannan kuma shugaban Iran, shugaban Donald Trump da Isra'ila sun nuna farin cikinsu, suna ci gaba da nuna farin cikinsu kan cewa su fa ba za su bari Iran ta mallaki makaman nukiliya ba, ballantana kuma ta yi amfani da shi ido na ganin ido a nan duniya, inda shugaba Trump ɗin ya ce hakan barazana ne wa Isra'ila kuma barazana ne wa duniya baki ɗaya, musamman Amurkawa da suke zaune a Gabas ta Tsakiyan gabaki ɗaya da ma ita kanta Isra'ila. Da hakan ya ce wannan babbar barazana ce ga Amurka da kuma Isra'ila gabaki ɗaya da ma duniya. Yayin da kuma shugaban ya cika aka garzaya da gawarsa asibiti da kuma jana'izar domin a binne shi, inda Iraniyawa suke nuna fushinsu da kuma takaici akan abin da ya faru na rashin wannan jagora mai adalci da kuma shahidi. Suna kiranta shahidi, shahidi, shahidi. Wannan shahidi ne, wannan musulmin duk duniya suna alfahari da shi da kuma sansa. Su Iraniyawa suna farin ciki kuma suna kuka da irin yadda hare-haren Iran ɗin ke kaiwa ga Isra'ila da kuma sassan Amurka da sojojin Amurka da ke a Gabas ta Tsakiya. Iraniyawan sun ci gaba da nuna farin ciki su akan irin hare-haren nasarori da ake samu a yaƙin da ake yi, duk da kuka da ake na rashinsa. Duk da Iraniyawa suna kai hare-haren, amma kuma fa Isra'ila da Amurka suna jin baƙin ciki ganin cewa sun sare maciji ne ba su sare kai ba, da kuma yadda Isra'ila Iran ɗin take ƙara zage dantse akan ƙarfafa hare-hare babu ƙaƙƙautawa da kuma babu ɗaga ƙafa a cewar su. Su suna kaman dariya suke yi amma kuma kamar kuka ne. Kasan shi Bayahude yana da bindiga, kana da dutse ma kana ba shi barazana. Yana tsoro kamar cewa bindigan nan gani dutsen nan bindiga ne a wajensa, ta yanda yana ganin ba za ka iya cin masa ba, amma kuma kana da juriya saboda kana kiran Allah da manzansa a cikin ranka. To wannan kiran Allah da manzansa shi daman arne baya son shi. Ya ci gaba da cewa su Iraniyawa kuma suna ta farin ciki da ma shi kanshi Netanyahu yana kira gare su da su juya wa wannan gwamnati mai zaluncin, a cewarsa mai zaluncin nan, su juya masa baya ba tare da ɗaga ƙafa ba, su dawo a ba su ingantaccen rayuwa wanda babu almundahana, babu son zuciya a cikinsa, babu kama karya, kowa ya rayuwarsa yadda yake so. Ku Mana subscribe da alamar ƙararrawa.